من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai kuma maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata kan manzan tsira kuma fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwansa da sahabbansa da duk waɗanda suka imani da shi har zuwa ranar tashin kiyama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya sanya mu a cikinsu. To, bayan haka muna ƙara godewa Allah da ya kama wannan rana da wannan lokaci da muke bayani akan watan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suke cikin Arba'una Hadis, ko muke tsokaci akan balagar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, watan wadda ta bayyana muka malamanmu suka karantar da mu a ciki, kamar yadda satin da ya wuce muka yi bayani akan kalmomi masu taushi da kuma yadda suke shiga jiki, kuma ake jin daɗin jinsu, ake murna da abin da suke faɗi, ake kuma sha'awa cikin watan ambatonsu, kowa kuma yake so. Kamar kuma yadda wani lokaci ta muka taɓa bayani akan kalmomi masu kauri waɗanda suke barazana wa zuciya, suke kashe jiki, suke nuna wani irin makoma mai muni ga wadda ya faɗa cikin irinsu. Allah tsare mu. To, yau kuma za mu yi tsokaci akan watan takaitawa, shine al-ijaz, takaitawa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake amfani da ita, tunda asalin balaga ma kenan, albalagatu al-ijaz. Balaga dai ita ce takaitawa. Da haka a cikin abin da za mu dubi, za mu dubi cikin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake takaita magana. Ce: ala inni utitu jawami'ul kalm, inni utitu jawami'ul kalm. Annabi ya ce ku saurara, lallai ni dai an ba ni matattaran kalmomi. Da haka zai magana kalma ɗaya, sai a rubuta babban littafi ana sharhin kalman, kuma ba a gama ba, domin wanda yake sharhin yana faɗin iya abin da ya sani ne. Mai yiwuwa bayan rayuwarsa wani abu zai bayyana kuma zai sake dacewa daidai da wannan kalmar. Da haka takaitawa yana daga cikin siffofin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya bayyana. Watan idan yi magana, za ka ga maganarsa akwai takaitawa, waton harufan sai ka samu 'yan kaɗan, amma ma'anan maganan sai ya zamanto masu yawa. Ma'anar tana da yawa, amma kuma kalmomin 'yan kaɗan. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya takallufi cikin balagarsa take bayyana, a'a, cikin ɗabi'a haka yake magana, kuma balagar take bayyana a ciki, tun da shi ne ƙololin ƙololin sanin waton ilimin balaga. A cikin Arba'una Hadis akwai hadisai da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansu, kuma a takaicen takaitawa, wadda malamai sun zo sun yi ta bayani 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 masu yawa don saboda su mana bayani don mu waton mu gane. Mu ɗauko watan hadisin nan da aka ruwaito an Usman bin Sa'id an Abi Ubaida qal, samo daga Usman ɗan Sa'id ce Abu Ubaida ya ce: jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amral akhirati fi kalimatin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara dukkan al'amarin lahira a kalma ɗaya, a kalma ɗaya tak. Duk al'amarin aikin da za a yi domin saboda waton a samu makoman lahira a addinance, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tara su a cikin kalma guda. Kalman hadisin na Aisha, Allah maɗaukin sarki yadda da ita, wadda yake cikin Arba'una Hadis Nawawi. Na Aisha, Allah dare, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu." Man ahdatha, duk wadda ya ƙirƙiro wani abu, fi amrina hadha, a cikin wannan addinin namu, wani ya ƙirƙiro wani abu ya sa a ciki, fa huwa raddu, to abin da ya ƙirƙiro ɗin nan an mayar masa da shi. Abin da ya ƙirƙiro ɗin nan an mayar masa da kayansa. Al-islamu bari'un an, musulunci ya barranta ga barin wani ya ƙirƙiro wata bidi'a ya jefa a ciki. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addini ga baki ɗaya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah maɗaukakin sarki ya ce al-yawma, wato a wannan rana, ranar Arfa, Hajjul Akbar, akamaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na gama muku ni'imata, wa raditu lakumul islam dina, na zaɓa muku addinin musulunci shine addininku. Za ka haga an gama, ba a buƙatan ƙirƙiro wani abu a jefa a ciki, sai dai a bi abin da Annabi ya karantas, shine sunnarsa. Sai a bi sunnarsa, kar a ƙirƙiro wani abu na bidi'a. Shine kenan daidai da wannan watan, ko kuma fassaran wannan hadisin yana fassara ayar cewa ba a bukatan ƙari, kamar yadda Usman bin Sa'id ya ce ya samo daga Abi Ubaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattaro duk al'amarin lahira fi kalimatin, ya yi magana akan kalma guda. Shine duk wanda yake so ya samu dacewa a aikinsa, to ya zamanto aikin watan bai ƙara akan karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, shi bi yayi ya aikata. Kuma ya sake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama jama'a amrar duniya, Annabi ya tara al'amarin duniya ga baki ɗaya fi kalimatin, a cikin kalma guda. Hadisi ɗaya an tara al'amuran duniya, hadisi ɗaya an tara al'amarin lahira. Wancan hadisi wadda wato Bukhari da Muslim suka rawaito, wadda ita na Aisha ta fitar, wannan hadisin kuma wadda Bukhari da Muslim suka rawaito, wadda Sayyidina Umar ya samo daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine wadda waton Abu Ubaida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara al'amarin duniya ga baki ɗaya cikin wannan hadisi. Wani hadisi ne wanda mai girman sha'ani, shine hadisin Sayyidina Umar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi." Duk wani aiki da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innamal a'malu binniyat, Abin sani dai, dukkan ayyuka gabaki ɗaya suna da niyya. Dukkan ayyuka suna da niyya. Duk aiki na da niyyar da ya sa aka yi aikin. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kuma abin sani, kowane mutum shi kuma yana da sakamakon abin da ya niyya. Da haka wanda ya yi kyakkyawan niyya a aikinsa, to yana da kyakkyawan sakamako. Ma jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ba wani sakamako wadda za a ba da wadda ya kyautata aiki ya yi din Allah, face shi ma kyakkyawan sakamako za a bashi wadda ya fi ma aikinsa kyau. Da haka ya ku uwa musulmai, lallai al'ijaz, taƙaitawa, ya bayyana a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yadda ya tabbata aka ruwaito cewa duk al'amarin lahira annabi ya yi magana kan hadisi guda. Duk al'amarin duniya annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan hadisi guda. Da haka wannan ya nuna mana tabbas annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin balaga, ya fi kowa watan yin balaga cikin maganganun da yake yi cikin hadisansa sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice ya karantas da al'umma gabaki ɗaya yadda za ta samu nasara a rayuwarta, yadda za ta ci nasara in ta koma ga Allah, yadda za ta zamanto ta yi biyayya a tsarin aiki, ba ta yi waton shishigi ta ƙara abin da Allah baya so a ƙara ba, ba ta rage ba, ba ta ƙara ba, domin dama addinin musulunci cikakke ne, da haka bai buƙatar ragi, bai buƙatar ƙari. Ko da ko wani yana ganin kamar abin da ya ƙaron nan ai wani abu ne a ganinsa kamar mai kyau. A'a, addinin ne Allah Maɗaukakin sarki ya hana a yi ƙarin. Addinin ne Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa addinin baya bukatan ƙari, yana bukatan watan a yi shi yadda ake so. Gashi muna bayani akan watan matsayin addinin musulunci da kuma irin takaitawa ta balagan annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi lokaci ya kawo jiki, da dai nan nake ganin zan dakata. Abinda muka faɗi Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ba mu lada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.